Hanyoyi uku da za ka bi ko za ki bi wurin tarbiyyantar da yaronki ko yaronka ba tare da ka ɗauki bulala ka buge shi ba ko ka sa shi wani aiki na wahala. In ma saurayi kake ko kuma budurwa kike, to ku ɗan dakata, yana da kyau a ce kun ilimantu, domin nan zuwa gaba kaɗan za ku zan kuna da yara ko kuma kuna da 'ya'ya biyu, uku da dai sauransu. A taƙaice ku biyo mu don ku ji yaya waɗannan hanyoyin suke. Wannan shine saƙon da nake so in baku na barka da Juma'a. Ina fatan mun yi Juma'a lafiya. A kai tsaye za mu tafi akan wannan hanyoyin. Kamin mu tafi, idan wannan ne zuwanka na farko a bidiyoyi na, ka shiga za ka ga mun yi bidiyoyi iri daban-daban na kimiyya da fasaha da ilmantarsuwa da kuma abin da ya shahi abubuwa na yau da kullum. Za mu tafi akan hanyoyin nan. Hanya ta farko shine ƙirƙirar ba da kyauta. Lalle ne idan kana son yaronka ko daga cikin yaranka su zan suna jin maganarka, ko kuma in kai magana suna fahimta sosai, ko kuma idan in kai magana za a bi umarninka kai tsaye ba tare da ka buga ba, to ka yi amfani da ƙarfin kyauta. Ko babu komi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna jubratul qulub ala hubbu man ahsana ilaiha. Idan na faɗi daidai ko, an jarabci zukata da sum wato mai kyautata musu. Ko da baka ba da kyauta, sai ka ƙirƙire ta. Yaro rai ne na ɓaci idan aka ce za a ba kowa kyauta a hana shi. Don haka zaka tara yaranka ne, sai ka san dama ya laifi, sai ka ƙirƙiri kyauta. Misali, ka ce ya je makaranta bai zo ba, to kawai sai ka ƙirƙiri wata kyauta. Ka san kyautar nan yana son irin ta, ko baka yi niyya ba sai ka yi niyya don wannan ɗin kawai. Sai ka ɗauki kyautar sai ka baiwa kowa, amma sai ka hana shi. Ba wai za ka hana shi ne gaba ɗaya ba, za ka yi kamar da gaske ne ka hana shi a wannan lokacin. Za ka ga yadda action ɗinsa na ransa ya ɓaci kuma zai fara kuka. A irin wannan yanayin tabbas za ka ga da na sanin ta shige shi. To hanya ɗaya da za ku bi ku rabu da shi shine ka ce mai, ni zan iya baka wannan kyautar yanzu, amma sai ka haɗa min da sharaɗin ba za ka koma yin laifi kaza ba da kaza ba da kaza ba. Insha Allah za ka ga cikin ikon Allah yaron nan ya fahimci abin da ake nufi, kuma da yarda Allah tare da addu'a za ka ga ka ciwo kansa. Ko kuma a'a, kai sirri da mahaifiyarsa cewa idan na tashi zan ba da kyauta kaza, kuma zan yi kyautar ne sanadiyar ainihin wannan yaron da ya ƙi jin magana, na haka zan ta in so kaza zan baiwa kowa. Idan kika ga da action ɗinsa ya canza, to sai ki zo inda nake, sai ki roƙe ni, sai ki ce do Allah ga alama ya yi da na sani, ka yi da na sani ko? Zai ce eh, na yi da na sani. Tun da ya da na sani ba shi. Kai kuma sai ka juya ka ce to ke yadda ke asheda a lalle ni asheda. Insha Allah wannan zai sa ya ji cewa akwai shaidu tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, da haka wannan abin zai sa ya daina shi insha Allah. Sai mu ta hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita ce ƙirƙirar tafiya. Ko da mutum kake wanda baka tafiya da yaronka ko yaranka, sanadiyar ɗaya tarbiyyar su ka ƙirƙiri tafiya ta tare da su. Ma'ana ba ina fin tafiya sai ka bar gari ba, kamar zaka shiga cikin gari ne, zaka je wani wuri ne, wurin wasu abokaninka ne, sai ka ɗan gwada zuwa tare da su. Kuma wurin tafiyan nan ka ɗan ƙirƙiri wani abu na daɗi da zaka dinga ba su. Abin da bai wuce ₦150 ba, abin da Allah ya fore maka sai ka dinga ba su. Idan ka ɗauki ɗan kwanaki kaɗan kana wannan, yayin da duk yaro ya ƙi jin magana, ka ce in ka sake yin kaza ko ƙin zuwa makaranta ko bugun wani, ba zan koma zuwa da kai ba. Tabbas yaron nan zaka ga da action ɗin ya canza. In ko har ya sake, to sai ka ƙirƙiri tafiya, sai ka tafi shi ba da shi ba. Me yasa na ce shi ka tafi ba da shi ba? Saboda tafiya na da bambanci da kyauta. Kyauta ƙurulla ce, ba zan ce kawai yaron ka ƙurulla ba, amma tafiya da gangan sai ka tafi da suwa, sai shi ka ƙi zuwa da shi. Wannan abin zai sa ya damu, sai baƙin ciki akan me yaya aka yi haka ta faru. To zai yi da na sani yaya aka yi haka ta faru. Wannan shine mataki na biyu, kuma insha Allahu tare da addu'a in mutum ya gwada wannan zai ga an samu dacewa, yaronka ya dawo yana jin tsoro. In ka bi matakin farko sai ka bi wannan. Mataki na uku ba mu cika son ya faru ba, to kuma shi ma din ba bugu za ka yi ba, amma za ka yi attempt na bugu ne. Yayin da yaro ka je ya ba daidai ba, to za ka ɗauki wani mataki na farko kamin mu tafi ga bugu. Shine ka sa mahaifiyarsa ta tsoratar da shi. Kila ya je wani wuri inda ba a so ya zo, to sai mahaifiyarka ta sanar da kai. To in kana son ka kauce ma bugu ne, sai ka sa mahaifiyar ta matsa wurin tsoratar shi har ka dawo. Za ka ga yana laɓe-laɓe, yana ƙoƙarin ba yadda za a yi, baba bai sani ba. Ta ce abin da ya sa ban sanar da baba ba, na gan shi ya so sabuwar bulala, kuma na gan shi ya ce ya rance matuƙar kai ya ganka ko ya kama ka wannan abun, to lalle tabbas sai ya hukunta ka. A dalilin wannan abun zai sa ya ji ya tsorata. Idan kuma hatta kai da a'a sai an gwada mai kamar za a buge shi din ne, amma ba bugunsa za ka yi ba, abin da za a yi shine ka shirya za ka buge shi din, amma da bugu ne ba na gaske ba. Ka tanadi bulalanka, sai ka yi barazana, sai ka yi sirri da mahaifiyarsa cewa idan kika ga na ɗauko bulala na yau, ki taho ki duka ki ban hankuri, ko kuma ki ce a'a a'a, ai hankuri, ai hankuri, ya ce ya bari, ai mun yi magana da shi ya ce ya bari.
A irin wannan dubarun, insha Allah za ka ɗauki lokaci ba tare da ka taɓi yaronka ba ko ka buge shi ba. Ko babu komi, an samu ruwaya ingantacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas, idan ban manta ba, ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima tsawon shekaru, ina ga shekaru 10 ne, ya ce ba tare da an ce mini ko uffan ba. Hatta kuskure idan ya yi, misali aka ce je ka so manja, sai ya ce ya so man gida, to ba za a ce mai dan me ka so manja ba, sai dai a amshi wannan manjan a aje, a ɗauki kuɗi a koma bashi a ce ya je ya so man gida, saboda kyakkyawan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine saƙona na barka da jama'a gare ku ƴan uwa. Ina fatan yaran mu Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar da su. In ma baka da aure ko baki da aure, to ki riƙe wannan matsayin shawara, insha Allah za a dace. Ina muku fatan alkhairi, Allah ka raya muna, Allah ka ba mu ikon yi wa addinin mu aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.